سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا، يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa masu sauraron wannan tasha na Wisal Hausa TV, wanda muke gabatar da darasi na Annabi Rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda muke bayanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, muna gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba a manta ba, a darasinmu wanda ya gabata mun yi bayanin wakilai guda biyu na Ƙuraishawa waɗanda aka tura su wato ƙasan Habasha su je wajen sarki Annajashi da shi da mutanensa domin su yi iyaka ƙoƙari na yadda za su dawo da gungun musulmin da suka yi hijira kashi na biyu ko karo na biyu, waɗanda suka samu mafaka a ƙasan Habasha domin su bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda ya kamata, kamar yadda manzon Allah ya musu umarni. Waɗannan wakilai guda biyu su ne Abdullahi bin Abi Rabi'a da kuma Amr bin al-As kafin su musulunta. Saboda haka sun je ba su samu biyan buƙata ba, sa'annan sun dawo sun ba da bayani wa mutanen su, wato Qurayshawa mutanen Makka, cewa ba a samu biyan buƙata ba, domin sun dawo tare da borin kunya ne. Kamar yadda ya gabata muka yi bayani, abubuwan da suka faru ba su ji daɗi ba, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka addininsa ne a zahiri, ya gwada musu cewa wannan addini lallai addini ne na Allah, ba wai addinin Muhammadu ba ne. Shi ma Allah ta'ala ya zaɓe shi ne ya aiko shi a matsayin manzon rahama, annabi rahama. Shi yasa Allah ta'ala ya ba shi wannan sako domin ya zama wakilin Allah, Wanda zai yi kira zuwa ga addinin Allah, a bauta wa Allah shi kadai ba tare da an yi shirka da shi ba. Kuma kamar yadda aka ba da bayani a cikin littafan tarihi, lalle wannan abin da ya faru wato ya sanyaya gwiwan Abdullahi bin Abi Rabi'a da kuma Amr bin al-As. Tun daga lokacin suka fara fahimtar cewa lalle ashe musuluncin nan da gaske ne, kuma addini ne na Allah, kuma duk yadda aka yi domin a toshe shi, to Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai ɗaga shi. Tun daga duk da barbarun da suka shirya, amma ba su samu biyan buƙata ba. Sun dawo birnin Makka da ainihin borin kunya, kuma suka samu mutanen su Qurayshawa waɗanda suka yi musu bayani cewa ga abin da ya faru. To me ya rage yanzu ga waɗannan Qurayshawa? To abin da ya rage ga Qurayshawa shine kawai sai suka yi ta ƙoƙarin zuwa wajen Abu Talib domin su samu haɗin kansa yadda zai hana annabi ci gaba da kiran mutane zuwa ga addinin Allah ƙarfi da yaji. To amma shi Abu Talib bai ba da haɗin kai ba. Sau da dama idan sun zo yakan yi ƙoƙari ya kwantar musu da hankali, kuma yakan kira annabi ya yi masa bayanin abin da ake ciki. Wato Abu Talib bai bar addinin su ba, kuma bai ba su dama suka cutar da annabi ko suka hana shi isar da saƙon Allah ba. Shi yasa wato malamai suka ware darasi na musamman dangane da bayani akan Abu Talib da irin gudumawan da ya bayar. Amma kafin wannan lokaci da mushrikai suka kasa samun haɗin kai daga wajen baffan annabi Abu Talib, to sai suka shirya, aka samu waɗansu suka yi kutun-kutun a tsakaninsu, suka shirya wata takarda ta musamman. Wannan takarda za mu ce takardan da bata da daɗi ne. Malaman tarihi suna kiranta as-sahifa az-zalima, wato takardan da aka rubuta ta ta ainihin zalunci. Idan a tsagoron Hausa ne za a faɗa, sai dai a kira takardan a ce shegiyar takarda, bi ma'ana takardan da bata da daɗi, babu alheri a cikinta. Waɗannan mutane wato shugabannin Ƙuraishawa, wanda cikinsu akwai abin nan su Abu Jahal da Abu Lahab, su ne waɗanda suka yi jagoranci, suka ce to abin da ya kamata shine annabi da shi da mutanensa da ainihin Abu Talib da waɗanda suke ƙarƙashinsa, wato zuriyan Bani Hashim gaba ɗaya ko Abdimanaf, in banda waɗanda suka ware waɗanda suke tare da su kamar irin su Abu Lahab, wanda yake su ne ba za su shiga wato abin da aka tsara a ƙarƙashin wannan takarda ba. Bi ma'ana wannan takardan za ta shafi annabi da duk wanda yake goyon bayansa, ko ya karɓi addininsa ko bai karɓa ba. Cewa abin da suka rubuta daga ɓangaren takardan shine babu aure a tsakani, ba za su aura daga wajensu ba, ba za a aurar musu ba, ba za a saya daga gare su ba, ba za a sayar musu ba. Wala yujalisuhum, ba za su zauna da su ba, wala yu'amiluhum, ba za su yi mu'amala da su ba. Saboda haka babu wata yarje ko kuma alaka a tsakaninsu gaba ɗaya. Manyan mutane waɗanda suke manyan azzalumai a wancan lokaci suka yi ittifaki, suka rubuta takarda. Bayan sun rubuta kuma wa'allaku, suka ainihin rataye wannan takarda wato a jikin ɗakin Ka'aba. Suka ce kowa idan ya zo dole ya aiki da wannan. To sai aka wayi gari ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi da waɗanda suka yi imani tare da shi, wato sun koma gefe guda, sun zamo ainihin saniyan ware ko kuma shanun ware waɗanda aka ware su a gefe. Kuma wani abin mamaki, hadda waɗanda yake mushrikai ne, amma kuma suna gwada sassauci ga manzon Allah da shi da mutanensa. Amma manzon rahama bai damu ba, domin ya san cewa komi nisan jifa ƙasa za ta faɗi, duk inda aka samu tsanani to za a samu sauƙi, domin yana kyauta zaton Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo mafita, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo mawarwara. To kuwa abin da ya faru kenan. To wannan takaddan zalunci da aka rubuta ta aka rataya ga ɗakin Ka'aba, sai ya kasance Abu Talib da shi da magoya bayansa da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sahabbansa da magoya bayansu, wato sun keɓance a waje guda, an takura su, an sa musu takunkumi na walwala da tattalin arziki da ainihin wato zamantakewa. Sai da manzo Allah ya zauna Da shi da mutanensa a cikin wannan mummunan yanayi na tsawon shekaru 3 cur suna cikin wannan mummunan hali. Idan har za a ɗauki wani abu a basu, to sai dai a bayar a ɓoye. Abinda wato halin da suka fada ciki, sai da aka wayi gari, kamar yadda malaman tarihi suka yi bayani, sai da suka zamo suna cin fatun dabbobi saboda babu nama. Sai da aka koma ana cin fatan dabba. Ko da yake a wancan lokaci a ce mutum ya ci fatan dabba bayan an je mai fatan a ci, to ai matsatsi ne. Amma banda yanzu, yanzu kayan an samu wata dabara, fatan saniya ko fatan akuya ko fatan rago, akwai dabarun da ake yi in aka zagonye ainihin fatan aka gyara, in aka yi abinci kai ka ce ma ainihin zallan naman ne, ko ma ya fi nama daɗi. Da yake yanzu an samu dabarbaru iri-iri na ainihin tsaban kwaɗayi da wato waɗan wayo na yadda za a ji daɗi. To zuwa wancan lokaci ba san wannan ba. Ya za in ka je aka ce mutum ya dafa fata ya ce, to abin ya kai matuƙa ne ƙwarai da gaske. To a wannan mawuyacin hali sai da aka wayi gari manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi da sahabbai da ainihin waɗanda suke rufa musu baya, wato waɗanda ba su musulunta ba kenan, kamar su Abu Talib da sauransu, su ma sun shiga cikin wannan matsatsi, sun ci ainihin fatu, su ganyayyaki, sun rasa abubuwa na more rayuwa da ainihin jin daɗi, tunda a riga an yanke alaƙa wato da mu'amala mai kyau a tsakaninsu da sauran al'umman Makka waɗanda suke mushrikai a wancan lokaci. Haka manzo Allah ya zauna da shi da sahabbai kuma suka yi haƙuri. Ibn Hisham rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tarihi ko hasalima wanda ya fara rubuta kundin tarihi, wato kundin littafin tarihi babba na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya yi bayanin cewa lallai lokacin da aka shiga wannan mawuyacin hali da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara wannan takarda za ta zo ƙarshe bayan duk wahalhalun da aka sha, to sai aka samu ainihin wani bawan Allah, wato daga cikin su ainihin kafirai ɗin, wanda ake kiransa Hakim ibn Hisham, wanda ya ɗauko abinci a ɓoye domin ya kawo wa ainihin ummarsa ko goggonsa. Wato idan aka ce amma, ita ce goggo, wato dangi yar uwa ta wajen mahaifi kenan. Saɓanin umma mu da muka ɗauka da Hausa, wato dangi yar uwa ta wajen uwa ko kuma ainihin matan uba wanda za a kira ta umma. Amma ita ce goggo. To wannan bawan Allah wanda ake kiransa Hakim ibn Hisham, wato ya ɗauko, ko ibn Hizam, Hakim ibn Hizam ya ɗauko abinci wanda yake a ɓoye zai kawo wa goggonsa Nana Khadija radiyallahu anha. Wasu ma suka ce ya riga ya saba a ɓoye yake kawo abinci ya bata. To carab sai suka haɗu da Abu Jahal, manyan kafirai kenan. An haɗu da babban kafiri. Sai ya tare ainihin Hakim ibn Hizam, sai ya ce ina za ka je, menene? Ya ta bincikensa sai ya gano abinci ne. A'a, ashe kenan ku ne kuke wato maƙarƙashiya wa ainihin wannan takaddan da aka rubuta domin saboda waɗannan mutane masu sabon addini su gane ƙuransu. To na kama ka, ni kuwa ba zan barka ka kai wannan abinci ba, duk da kasancewa zai kai fa wa goggonsa ce fa matar manzon Allah, wato Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Ya ce atatau, ya ce ba zai yadda ya ƙyale shi ya wuce da wannan abinci ba, tunda su ne suke ainihin kutun gwila wajen warware wannan wato yarjejeniya a ɓoye, suke maƙarƙashiya. A zahirance ana ganin kamar ana aiki da dokokin da aka rubuta, alhali a batinance kuma ashe akwai masu ɓatawa. Ya ce to ya kama shi. Suka yi ta jayayya akan haka. To suna cikin jayayya akan haka sai ga wani shi ma kafirin, a wancan lokaci ana kiransa Abul Buktari, sai ya zo wucewa. Da ya zo wucewa sai ya tarar da Abu Jahal da Hakim suna jayayya. Sai ya tsaya ya bincika, ya ce akan menene kuke jayayya? Sai ya fahimci cewa akan Hakim ya ɗauko abinci zai kai wa goggonsa a gidan Annabi, ita ce Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Shi kuma Abu Jahal ya ce atatau, ba za a wuce da wannan abinci ba.
Saboda haka wani abin mamaki, maimakon Abul Bukhtari ya goyi bayan Abu Jahal, sai ya ƙi goyon bayan Abu Jahal. Da ya raba su sai ya ce ka ƙyale shi ya kai abinci wa goggonsa, tunda goggonsa ce ya za ya hana shi kai abinci wa goggonsa, ka ƙyale shi. Ya ce a'a. Ya ce ya za a yi, ai idan na ƙyale shi wannan gurgunta yarjejeniyar da aka rubuta cikin wannan takarda ce aka rataya a ɗakin Ka'aba. Ya ce eh, duk da haka dai ka ƙyale shi. To kaga mai sasantawa ikon Allah ya zo ya goyi bayan wanda aka zalunce shi. Domin a lokacin Hakima an zalunce shi ƙwarai da gaske. Ya za a ce ba zai kyautata wa ainihin goggonsa ba, goggonsa wanda take yar uwar mahaifinsa, wanda a babi na ainihin sada zumunci dole ne ya kyautata mata, dole ne ya mata biyayya. Kuma ta shiga halin kunci da ainihin kaskanci da rashin abinci, ba zai ɗauki abinci a ɓoye ya kai mata ba. Ai ya samu dama a bayyane ma zai ɗauki abinci ya kai mata, balle a ɓoye. Saboda haka Abul Bukhtari sai ya raba su, ya ce a'a, ka ƙyale shi ya kai abinci wa goggonsa, ya kai mata abinci babu damuwa, ni dai sasanta wanda zan yi kenan. To a lokacin Abu Jahal shi dai bai gwada amincewansa ba, domin saboda me? Saboda yana ganin lalle akwai matsala. Sa'annan daga baya sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa kan waɗansu mutane waɗanda yake ba musulmi ba, su wajen 5 ko 6, suka tattauna a tsakaninsu, suka ce abin da ya kamata shine mu yi sababi wajen warware wannan as-sahifatu zalima, bi ma'ana takarda ta zalunci. Domin wannan takarda lalle akwai zalunci a cikinta. Waɗannan mutane 'yan uwanmu ne, danginmu ne, iyayenmu ne, 'ya'yanmu ne, sannan kuma 'yan uwanmu ne na zamantakewan gari. To ya za a yi a ce suna cikin wannan kunci? A ce Abu Talib da Bani Hashim wanda suna cikin wannan matsatsi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka sai suka shirya akan cewa washi gari za su bayyana wato a ɗakin Ka'aba gaba ɗayansu, kuma idan ɗaya ya kawo magana to sauran za su goyi baya. To ana cikin haka shikenan sai suka yi su shirya, bi ma'ana sai suka haɗu a ɗakin Ka'aba kamar yadda suka shirya. To lokacin da suka zo sai ɗaya daga cikinsu bayan ya gama abin da zai yi, to sai ya yi magana. Abin da ya faɗa, kamar yadda aka ce akwai wani wanda ake kiransa Zubair, daga cikinsu shine ya yi magana, wasu kuma suka ce ba shi ba ne, wani daban. Ya ce ya ahla Makka, ya ce ya ku mutanen Makka, ya ce inna na'kulu ta'ama wa nashrab, inna na'kulu ta'ama wa nashrabu sharab. Ya ce ya za a yi mu muna cin abinci, muna shan abin sha, wa nalbasu thiyaba, muna sanya tufafi irin wanda muka ga dama za mu sayo, za a sayar mana, mu saya mu sanya, wa Banu Hashim halqa, alhali Banu Hashim suna ta halaka saboda babu abinci, babu abin sha, babu ainihin tufafi, suna cikin kunci. Ya ce wallahi, kun ji fa kafiri yana rantsuwa da yake da gaske suke yi, ce wallahi. Domin a wancan lokaci kafirai suna rantsuwa da Allah, sukan yi rantsuwa da Allah saboda sun yarda da Allah wajen rantsuwa ne, tunda sukan ce wallahi, kamar yadda suke rantsuwa wallata, suna rantsuwa da Lata ko da Uzza da sauransu, amma sukan ce wallahi, bi ma'ana suna rantsuwa da Allah. Ya ce na rantse da Allah, ya ce la aqa'udu, ni ɗin nan ba zan zauna daga inda nake tsaye ba, wato hatta tushaqqa as-sahifa az-zalima al-qati'a. Ya ce sai an kekketa wannan takarda ta zalunci wanda ta yanka zumunci, bi ma'ana takarda mai sai an kekketa ta, takaddan zalunci kuma takaddan yankawa, domin tamkar ta yanka zumunci ne. Ya ce ba zai zauna ba, lalle sai an kekketa wannan takarda din. Ai can sai katon kafirin nan Abu Jahal ya yi farat, ya ce wallahi, shi kuma ya rantsuwa da Allah, ya ce ba za a keta ta ba, ba za a keta wannan takarda ba, ba za a yaga wannan takarda ba. Ya za a yi haka? Ba za a keta ba, mu ba mu goyon baya. Shikenan sai wani kafirin shi kuma ya tashi, ana kiransa Zama'a, da ya miƙe sai ya ce wa Abu Jahal, ya ce wallahi ƙarya kake yi, sai an keta wannan takarda, wallahi sai an keta ta. Kaga kenan wanda ya magana ya samu wanda ya goyi bayansa. Abu Jahal ya ce ba za a yi keta ba. Sai wani ma ya tashi ya ce wallahi za a keta. Ya ce Abu Jahal ka yi ƙarya da ka ce ba za a keta ba, sai an keta takardar nan.
To haka sai suka yi ta samun goyon baya da wanda suka shirya da wanda ba su shirya ba. Gaba ɗaya kawai sai suka yi ittifaki, suka ce a keta takardar zalunci. Kenan gari ribibi haya haya haya, kawai sai wasu suka je suka ɗebo takardan gaba ɗaya. Ɗebo ta ke da wuya, da aka zo kawai sai aka gama takardan ta riga ta wato gara ta shanye. Kamar yadda aka ce babu abin da ya rage sai inda suka rubuta sunan Allah, bismikallahumma, tunda suna amfani da wannan kalma. Wannan ya gwada lallai sunan Allah Tabaraka wa ta'ala wato suna ne wanda yake mai daraja, gara ma bata ci wajen bismikallahumma ba. Da kuma duk inda sunan Allah yake a cikin takardar gara bata ci ba. Amma duk wani abin da aka rubuta kuma bayan wannan sai da gara ta ci. To ai da ya kamata kafiran a lokacin su gane cewa hatta dabbobi ma ba sa goyon bayan wannan takarda, don takardan zalunci ne. Hatta dabbobi bayan Allah ne ba sa goyon bayan wannan yarjejeniya da aka yi, domin yarjejeniya ce ta ɗinka zumunci, yarjejeniya ce ta takura wa bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Shikenan sai aka ƙarasa murkusa takarda gaba ɗaya. To akwai inda ma ake cewa wato Abu Talib ya zo ya yi bayani, ya ce annabi ya faɗa masa cewa ai takardan nan idan aka ɗauko ta ma za a samu gara ta riga ta shanye, ta riga ta lalata in ban da wajen sunan Allah. Shi yasa da aka zo aka faɗa wa kafirai sai suka yi ta jin mamaki, suka ce a lalle wannan akwai abin da ya taka. Tunda daman kun sa a baya mun yi bayani, wasu suna zargin annabi cewa yana amfani da aljanu, wasu suna zargin annabi cewa shi boka ne, wasu suna zargin annabi cewa wato suna aibanta shi shi wato mai duba ne, da waɗansu kalmomi makamantan waɗannan. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma huwa bi sha'ir wa ma huwa bi qawli sha'ir, ba maganan mawaki ba ne, wa ma huwa bi qawli kahin, ba maganan ainihin boka ba ne, ba na mai duba ba ne. Maza Allah kuma aljanu ba su shafe shi ba. In huwa illa, face shi ɗin nan wato ba komai ba ne face mai gargaɗi ne, annabin Allah, manzon Allah, manzon rahama, wanda ya zo da rahama wa ainihin duk mutanen duniya ko halittun duniya gaba ɗaya. To maza Allah wannan maganan da ya yi ya girgiza su ƙwarai da gaske. Allah ne kuma ya sanar da shi, domin maza Allah bai san gaibi ba. Maza Allah ya riga ya faɗa a cikin ayoyin Qur'ani, ba aya ɗaya ba, ba aya biyu ba, walau kuntu alamul ghaiba lastaksartu min alkhairi wa ma masani yasu. Saboda haka manzon Allah bai san gaibi ba sai gaibin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi. Kuma Allah ya sanar da shi wannan ne ya faɗa wa baffansa, baffansa shi kuma ya zo ya faɗa wa kafirai, domin a gwada musu darasi, a gwada musu cewa fa Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan dukkan komai, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake tsara abin da duk ya ga dama. Abin da Allah ya tsara wato fa babu wanda ya isa ya tare shi. Bi ma'ana shine idan rana ta fito tafin hannu ba zai iya rufe rana ba, domin saboda tafin hannu ya yi kaɗan a ce ya rufe rana. To aka wargaza wannan takarda. Bayan an wargaza wannan takarda, wasu daga cikin kafirai suka fara shiga taitayinsu tun daga labarin da annabi ya faɗa, sannan kuma gashi sun samu ainihin matsala tun a tsakaninsu. Wannan ya gwada ba za su samu haɗin kai 100% ba kenan. A ci gaba da haɗa kai wajen rusa addinin Allah da ainihin karya manzon Allah da karya bayin Allah da karya magoya bayansu, to ba za su samu haɗin kai ba, tun da su ya suma ainihin tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, ana ganin su kama a dunkule suke, alhali zukatansu daban-daban ne. Tunda daman koda kafirai ne akwai wanda Allah ta'ala ya riga ya jefa musu tausayi. Shi dai kafiri da yake aqidan ba ta da kyau ne shi yasa, amma akwai wanda Allah tabaraka ta'ala ya jefa musu tausayi a cikin zukatansu. To waɗannan ana kyauta zaton wato ko ba daɗe ko ba jima ko ba da daɗewa ba, idan halayen musulunci ya shige su, bi ma'ana za su karɓi addinin Allah ba tare da wata wata ba. Domin duk wanda ka gan shi yana da hali na ƙwarai idan ba musulmi ba ne, to ana masa tsammanin karɓar musulunci, kuma za a yi masa addu'a ya karɓi musulunci. Domin waɗannan mutane waɗanda suka haɗa kai suka yi dalilin ƙeta wannan takarda ta zalunci, wanda a dalilin takardan aka sa manzon Allah da magoya bayansa a cikin kunci na tsawon shekaru 3, waɗanda suka yi yunkuri wajen keta wannan a lokacin su ba musulmi ba ne. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya tausayi a cikin zukatansu, shi yasa waɗansu daga baya suka karɓi addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine tsari na Allah.
Yadda yake kare addininsa, wanda yake yadda yake ɗaukaka addininsa. Duk a lokacin da mutum ya yi yunkuri domin saboda ya hana gaskiya, ya hana addinin Allah ci gaba, to Allah Tabaraka wa ta'ala ba barinsa zai yi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala zai wargaza shi, zai yi ɗaya ɗaya da shi, ko kuma ya kasa samun biyan bukatansa, ko abin da ya sa na buri to ba zai cin masa ba har abada. To shi yasa wannan malaman tarihi suna jaddada wannan, suna yin bayani dalla-dalla domin a gwada yadda musulunci ya yi ta shiga cikin sarƙaƙiya da ainihin rigingimu iri-iri da fitintinu iri-iri. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala haka ya kaddara, kuma Allah ta'ala haka ya kaddara za a warware cikin sauƙi. Allah da kansa zai tsara wannan domin saboda wata hikima. Sai ga waɗansu a can gefe sun zo sun warware abin cikin sauƙi ƙwarai da gaske. To lallai waɗannan kafirai na Ƙuraishawa ba su gaji da zuwa wajen Abu Talib ba, suna jaddada masa cewa lallai waɗannan mutane ya kamata fa a yi musu iyaka, amma Abu Talib baya ba da haɗin kai, baya ba da haɗin kai ko kaɗan. Saboda haka ya taimaka wajen kare addinin Allah, sai dai kuma kwatsam sai Allah ta'ala ya sanya masa rashin lafiya na ajali. To a darasinmu na gaba insha Allahu ta'ala za mu ga yaya abin ya ƙare, yaya Abu Talib ya bar duniya, cikin wani irin yanayi ya bar duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.